Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Ya 'yan uwana al'ummar wannan jiha, ina mai bayyana muku farin ciki na kasancewar wannan rana ita ce ta farko da zan gabatar da jawabina ga jama'ar wannan jiha. Kafin in gabatar da jawabina, ina son yin amfani da wannan dama da bayyana godiyata ga jama'a saboda zaɓar mu da suka yi don mu riƙe wannan gwamnatin wannan jiha har tsawon shekaru 5. Don haka nake so in bayyana muku ƙuduriyar gwamnati na yaƙi da tsadar farashi kayayyaki tare da sanya kafar wando ɗaya da duk wani kamfani ko wani ɗan kasuwa da yake so ya ƙara farashi sakamakon ƙara ma'aikata albashi. Dangane da matsalar ƙarancin man fetur, wannan gwamnatin ta lashe takobin karya kashin bayan duk wanda yake da ruwa wajen haddasa wannan matsala. Haka kuma muna jaddada aniyar gwamnati wajen samar da ruwan sha, hanyoyi, lafiya, nagartacciyar ilimi da sauran ayyukan kyautata rayuwa. A ƙarshe muna neman haɗin kanku wajen tabbatar da zaman lafiya da ci gaban ƙasa. Na gode.
Hello? Ah, Alhaji Alkasa, ka ji jawabin gwamna ƙa'ida ko? Hada larabu da wani zancen banza, ƙa'ida farashi. Ai, ina tabbatar maka da cewa in dai ɗan adam a bayan ƙasa yake takawa mun fi ƙarfinsa. Karya ƙashin bayanmu, billahi la ilaha illa huwa sai namijin duniya. Eh, ina tabbatar ma da cewa za mu tare aradi da ka, ko aradin ta fashe, ko kanmu ya fashe. Amma ba mutumin da ya sai zo ni kamar ni ina da gidajen mai, ina da kamfanoni. Bari in baka misali. Yanzu idan na ɗauko tanka ɗaya tak a depot na kawo gidan mai, in na samu kuɗi da yawa in samu 42,000, kowace lita ɗaya naira 11. Na ka gane cewa fa idan na tafi black market naira 20 wani lokaci ko 25 zan samu. Nawa za ka lissafa? Wajen naira 500,000 in na samu lita 33,000. Yes, kaga kwantar da hankalinka, zancen banza yake. Yes, za mu kira mitin biyu na dare. Yes, ka gaya sauran. Wane gwamna? Manta da shi. Yes.
Abincinka na gama na ajiye maka a dining table, shine na shigo na gaya ma.
Za ki iya sallama yarinya ke ne.
Sai a gidan kuma Allah jin cikin fitar zakka. Wace ki shigo wannan ɗakin yanzu? Na ba ki izini? Ba na gaya miki cewa ki daina zuwa ɗakin nan ba tare da na ba ki izini ba? Ina son jawo hankali ki da cewa ki kiyaye ni. Kin san ba ke ce ta farko a gidan nan ba, shida na saka kafin ke. Mace a guri na kamar riga ce, in siya in sa in cire in yar ko in sadaka ko in baya.
Alhaji, a yi haƙuri.
Haƙurin banza, haƙurin mu. Da haƙuri ta mutu sadakar ne kika bani. Jahila, ƴar ƙauye. Kuka ki bar guri. Banza aikin ya kamata ki san irin zaman da zaki da ni. Wani zuwa mu da wata mata ba mu shirya daga naira sai dala sai pound sa bai.
Salamu alaikum. Eh, ga nan ƙaramin jiki amma Allah ya mijin daɗi. A ce sarki. Alhamdulillah min shaitan. Wannan zara ka ba.
Wallahi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan shine kamar da ƙasa ne mai cikin da ba.
Na ruwa.
To, za su kun fara da shi. Labari ba ka sani ba ne.
Gida ai ba famfon sun ɗauke.
Ai sai ƙarfafa guri na.
Ai na famfon sun ɗauke.
Alhamdulillah. Yau da ƙarshe aka biya ne kai wannan albashi ya sa bashi. To, sun cika 800 daidai. Sun cika ɗari.
Sun shiga sai zancen gyara gyara mai gida.
Na?
Gara.
Ban gane ba.
To yanzu an yi aure ba a yi gara ba, yanzu wannan bisa haihu ma ba za a yi mata gara ba? Kar yi abin kunya mana.
Furera, me yasa hankalinki yake bata a tsakar ka? Eh? Kullum sai za ki mata a yarinya ne ba ki hankali ba? Eh? Albashin 800, 800 za a yi gara? Ana ta abinci da kamata gara, yau da gara. Abin da yake gabanmu mu ci abinci mu ƙoshi, zancen gara ai ba ta taso ba.
A gaskiya lokacin abu a yi shi, ni abin da zan gaya maka fi sabilillahi ba za mu ji kunya ba. An yi auren yarinyar nan ba a yi mata gara ba, yanzu ta haihu a ce ba za a yi mata gara ba, ni wannan zancen ban ji shi ba. Fi sabilillahi in so kace ka fitar da mu daga kunya cikin bakin jama'a, to gaskiya a yi mata gara.
Ƙarya kike yi, ba fi sabilillahi kike faɗa ba. Ai in dan Allah kike zuciya ki ɗaya, abin da yake a gaban mu tukuna yadda za mu ci abinci. Kuma albishirin ki. Kin sako?
Na san kuma.
Yawwa, alhamdulillah. Wannan sabon gwamna da muka yi, kin saurari jawabinsa da yayi? To in ba ki ji ba ne na ji. Alheri insha Allah yana kan hanya a tafe yake. Dan bayanin da yayi muna da in Allah ya yarda farashin kayayyakin nan za su kuma in Allah ya yarda.
To Allah ya zaba mana abin da ya fi alheri.
Amin.
Da abin da zai bata mana lissafi Allah yi mana maganin sa.
Amin. Allah ya miki albarka. Haka haka za ki ajiye musu a matsayin fulo. Zan shiga ban ɗaki.
Lafiya kake sa da
Na fi awa 2 ina jiran.
Ok, yanzu dala ta kai nawa? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam. Alhaji Muhammad. Dr. Hamidu Dan Tsako.
A'a, taska.
Salamu alaikum.
Kin san magana kura.
Gaskiya.
Taska.
Ina kusa da kura.
Haka ne.
To na ga na hana. Ni ne kira da zan zauna a babban.
Ai, ba da kuwa.
Kura kura.
A'a, na hana.
Ina ga lafiya. Alhamdulillah.
Ana riga ku zuwa tuntuni nake nan.
Ai mun ga alama.
Na fi awa 2 a nan.
Mu wannan muka same ta. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. To kamar kullum yana ganin mutum ya kamata ya yi da addu'a.
Eh, haka ne.
Yawa, zan bismillah.
To ku karanta rikin ba shi.
To jama'a, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Abin da yasa na kira taron nan namu na gaggawa. Gabaki ɗayan mu mun mallaki kamfanoni kuma wato harkokinmu sun kai ko'ina a duniya. Wannan sabon gwamna, gwamna Ka'ida da ya zo yana nema ya wuce makaɗi da rawa. Jawabinsa kun saurara. Kuma da alama yana ƙoƙarin ya yaƙi da mu masu arziki da na kamfanoni da masana'antu. To ina ba mu shawara da cewa lallai mu yi hoɓɓasa, in ba haka ba an ce ɗan hakin da kare na shi kan zo mai.
Wannan haka ne.
Ta ina mutumin da ya zo kwanan nan, mutumin da ba ɗan kowa ba, bai fi kowa ilimi ba, bai fi kowa asali ba, izo ya ce zai rigima da mutanen da suka gaji kuɗi, suka gaji mulki, suka gaji dukiya da ilimi da komai. Don haka ne nake ba mu shawarar cewa lallai sai mun tashi mu wannan. An ce ɗan hakin da kare na shi kan tsoro mai. Saboda haka dole ne mu haɗe, dole ne mu game, dole ne mu dunkule mu yaƙi da wannan sabon gwamna. Ba gwamna Ka'ida ba, kowa ya zama ya karya ƙashin baya.
Wannan magana wannan magana ina da magana da ta hajiya kura. Jawabin da nake so na yi a nan, a gaskiya Dr. Hamidu Ɗan Tsako, maganar da ka faɗa ba wai haka take ba. Mu da Allah ya bawa arziki a wannan jiha, dukkan wani kayan masarufi da ɗan adam yake amfani da shi, mu muke raba su ga kowa a wannan jiha. Saboda ka mu ne muka fi kowa arziki, kuma mu za mu in muka ga dama mu ne za mu san abin nan yayi tun kafin yi. Amma wannan magana da Alhaji Dr. Ɗan Tsako yayi, a gaskiya ni ban goyi da bayanta ba, domin kuwa arzikin nan dai da Allah ya bamu, ai Allah ya baka arziki ne ya ce ba naka bane, da dukiya da arziki da 'ya'ya da ilimi, in Allah ya baka
Dakata. Ka kawo mana magana mara daɗi mana. Me kake nufi da wannan maganar? Karewa ka koma ka dinga wa'azi a masallaci. Ka zo nan ka ce za ka yi mana wa'azi.
Zancen wa'azi
Hajiya Binta Kura.
Na'am.
Alhaji Alkaska. Basta. Alhaji Kyauta Maza Waje.
Allah ko.
Da kuma Kabiru na hana.
Da ni Dr. Hamisu Ɗantsako. Mun amince da wannan shawarar tawa?
Mun amince.
Malam Nasiru.
Ban amince ba, dokta.
Amma dai ka san mun kada kai.
To kuma wannan ne ba amince ba. Ai arziki ne ko? Ya daidai da gudu na. Kamar sai na ɗaka ne ma a masallacin kawai suka ba.
Wato, ban san da mutumin nan ya ustazance ba. Shi ainihin wato kuɗi. Duk inda aka kai a duniya kuɗi su ne fa ba. Hatta shi magana addinin da yake yi, masallatan da ake gina da makarantu, in an tashi kafa asusun neman taimako, taimakon su ake.
Mu ake kira.
Mu ake nema. Saboda haka zancen banza ne ma wannan sabon gwamna ku shaki kazani.
Ai kuɗin ma sai da su ake samun
Da abin da jama'a yanzu ƙarfe wajen ina da san uku ta yi ko na da kwata ta yi nan da yan awa ɗaya za ka ji an fara kiran sallah.
Amma wannan
Ni da an ji cikawa tun ana ce ni magani. Wallahi sai wani shi nan mu na karka ya kori kansa.
Gara Alhaji maza waje.
Ai hakan da aka yi magani.
Ya kori kansa.
A yanzu da Allah na hana. Ka gaji abin ta kura mace. Kuma ga shi ya tsalla ya kamata a raka ta gida.
A'a, ni da mota ta.
Kai mu zo da kai tare. Kuma ka ce ka raka ta, da Allah ka raka.
Ai da mota ta na zo. Ba komai. Yaro na yana waje yana jira. Ba komai ai.
Maza waje.
Yaro
Ka ji zuciya ta faɗa.
Wato magana guda ɗaya ce. Gwamna ƙa'ida ne yake nema yi wata kwanciyar domin yana so ya haɗa talaka da mai kuɗi. Har ma kuka na riga na san cewa
ko kukan ku kun san
a Alƙur'ani ma akwai haɓar ba akwai haƙari.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai.
Yayin da mutum yake nema ya mai da haɓar ba haƙarin duk rigima da za ku da shi za ku yi.
Ai a nan ma za a ji kanmu.
Ko kuma ya ɗauki haƙarin ya mai da shi haɓar ba.
Kwarai da gaske.
A rage alfarsa.
Ina jin ka, dokta.
A magana nan ta akwai gyara
Shi mala kamar yadda ba a haɗa wa'annan abubuwa, ai kai masa kira ga cikin abin da ma ya fi sani shi ne Alƙur'ani. Duk mutumin da ya taɓa Alƙur'ani malam za su rigima da shi. Kuma duk mutumin da zai shiga hanyar kuɗi, dala ko naira ko pound sterling, abin da muke kai kowa ya shi sai mun ga bayan.
Malam.
Na'am.
Muna buƙatar za mu je ganin gwamna.
To.
Mai ido da ido da shi. Za mu nemi haɗin kansa. In ya ba mu haɗin kai za mu tafi tare. In ya ki kuma za mu share shi a bayan ƙasa. Amma muna neman gudunmawa ka.
Kai Alhaji Dr. Hamisu nan tsako. Yau dai zan ƙara sakarin maganar nan samu kake dangi.
Haka ne.
Alhaji Ali Kaska. Da Dewa mai jini. Wannan al'amari.
Na'am.
Ai abu ne mai sauƙi ma auren.
Haka ne.
Ai yanda muke da ku. Yau in ba a yi muku taimako irin wannan ba, ba za a yi wa. Akwai aiki wanda yake gabana a halin yanzu, amma zan ture shi.
Jingine shi, baka da wani aiki sai wannan.
Lokacin da ka tura direbanka wurina ya ɗauko ni, na fito ke nan za ni kasuwa akan sayayyar wannan aiki da yake gabana, amma na watsar na biyo shi. Wannan aiki da zan yi yanzu akan naku aiki ne mai wuya, amma ku a wurin ku na san yana da sauƙi saboda magana ce ta kuɗi.
Ina zuwa. Malam, kuɗi ba matsala ka ba. Haba, in har wannan aiki yi, ai ba ka da wata ma abu da za ka yi mana illa mu ne za mu godiya kuma har mu haɗa maka da mota.
Kawai an gama. Inda kuɗi sun samu, an gama. In Allah ya yarda abin da ake nema za a samu.
Daɗin daɗawa malam, mu mutane ne masu buƙatar sirri al'amura.
An gama. Wannan al'amari kar ka ji komai. Ai ba yau muka fara da ku ba.
Allah ya wasa mana.
Na.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Wato
Ƙwarai kuwa. Saboda baka sami na shigo ba. Amma abin da nake so, in akwai abin da kuke cewa shashatau ɗin nan, to ai ƙoƙari a
Alhaji kai, ai abin da ya fi shashatau din ma ai an gama wannan, ai su ne shashatau.
Yawwa, yawwa.
Alhaji.
Ya manta da wannan zancen banza ko ba ka ba?
Ya kai shekara 3 zuwa
Zai uku.
Zai uku, dan na jin tun wata liyafa da aka gayyace mu ta bikin independence.
To, ai ka san lokacin ne ba na ƙasa.
Bikin mulkin kai. Eh.
Ba kai mun waya ba kake gaya mun?
Yes.
Ya ga
Kai.
to ai wani biyan buƙata nake gani.
Yawa, kullum aka ce an haɗa kai tsakanin mawadata to sannan sai ka ga abu ya tafi.
Kuma a lokacin da abin ya tafiya yadda ake so. Amma kai ba ce aka lalle an tafi da arziki ba. Ka san yadda abubuwa suke.
Wa alaikum salam. Asabe. Asabe.
To Allah ka bari fa na ɓata muku lokaci. Alhamdulillah. Ya aiki? Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Wato ni ne Dr. Hamisu Ɗan Tsako. Wannan kuma shi ne Alhaji Kabiru na hana.
Sannu ku da zuwa.
Yawa sun kai. Wato abin da ya sa muka zo, mun ji jawabin mai girma gwamna, kuma akwai abubuwa da suka shafe mu mu attajirai da muke wannan jiha, ko ba gaskiya ba? Kamar yadda ka sani, gwamnati an yi ta da yawa, kuma wannan kujera da kake kai dai ka san tsohuwa ce, domin wani ya hau kafin ka.
Haka yake.
Idan ka ce za ka yi ƙoƙarin kassara masu kuɗi, to aikin zai ma wahala. Allah ya baka rai. Ya talaka a ƙyale shi je ya ci talaucinsa, domin ba wani ne ya ɗora ma ba, Ubangiji ne ya ɗora masa.
Shi kenan. Wannan gaskiya ne.
Yanzu mutumin ƙauye da kake ganin za ka kawo masa shinkafa ko ka kawo masa taliya ko dankalin turawa, shi wannan duk bata gabansa. Rabo da mutumin ƙauye da yaɗiya, ingidido, kafa ɗundu, garahuni, to duk wannan tarkace-tarkacen abinci talakan ƙauye aikinsa kenan. Shi ko na birni da yake ubangijinsa ya ɗan samu wayewa, bashi da masara, dangin gero, dawa, ije yi ta bugawa da miyar kuka, ko ba haka ba?
Yana
Yawwa, mu ba da muka saba da dankalin turawa da kwai da hanta, to fa idan yadda Ubangiji ya shirya mana din, duk mutumin da ya ce zai hana, to kamar ina neman in yaƙi da Ubangiji ne, ko ba gaskiya?
Wannan gaskiya ne.
To shine na zo muna wakiltar ƙungiyar mu ta 'yan kasuwa, manyan attajirai, ba 'yan kuci kubanin 'yan kasuwa masu jarin miliyan 2 ko miliyan 3 ba, ko ba gaskiya ba?
Kwarai kuwa.
Mu masu wanda muke da shaya, muke da hannun jari a kamfanoni, muka ce abin da za a yi, Allah ya baka yawa rai.
Alhaji ɗan tsako. To Allah, abin da nake so da kai ko, ka gaya min menene ya kawo kuma me kuke so.
Madalla, Allah ya baka yawa rai. Wato abin da muke so, mu masu kamfanoni da masu hannun jari a cikinmu, abin da muka shirya duk wata, abin da muka yi lissafi aka samu riba na wannan kamfani ko kamfanoni, za mu riƙa kashe ɗiban wani kaso ana kawo maka. Saboda me? Saboda shi ainihin aikin gwamnati wani abu ne wanda ake ce gafiya tsire da na bakin ki. Tun da aka fara mulki a ƙasar nan, tun daga 'yancin kai, wanda duk kaga iyalinsa yanzu bulbul cikin kwanciyar hankali, to ya yi ƙoƙari ya kamfaci nasa ne.
Wannan gaskiya. Wannan gaskiya ne.
Amma wanda ka gan shi da shi da iyalin figa tsiyo, wai ka zama matsiya ta, Allah ya baka ware. In ka bibiya za ka ga cewa irin tsayawa ya tsintsinin nan.
Kuma kaga Your Excellency, wato dukkanin abin da shi Alhaji Hamisu yake ta bayani, wannan shine gaskiyar lamari. Saboda irin abubuwan da suke zuwa suna zuwa suna zuwa suna dawo.